Kuma kamar yadda shekaran jiya waccar muka ba da wasu addu'o'i dangane abin da ya shafi rayuwa, a yau kuma abin da nake so zan ɗan ja hankalinmu kafin mu cikita sallan da ya suwar mana shine dangane abin da ya shafi tsari. Yanzu duniyar mu ta riga da ta zama wani iri. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Annabi ya karantar da su a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma wala haula wala quwwata illa billah. A ranar da bai karanta addu'ar ba, yana sa kafarsa a zauren gidansa kunama ta cije shi. To mu gane cewa jarrabawa Allah yana jarraba ka ne daidai da imaninka. Yana da kyau ko da yaushe in ka tashi da safe cikin azkar da zaka yi ka ne a karanta a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa kafa uku. Sannan in wasu ne suka saka a gaba ko wani abu na rayuwa, saboda neman tsari mutum yakan iya yawan ta karanta Allahumma kfinihim bima shi'it, Allahumma kfinihim bima shi'it. Wannan addu'a ce matuƙa wannan take tsare bawa daga sharrin mutane. Domin ba manta ba, a cikin sura ta ƙarshe a cikin Ƙur'ani Allah cewa minal jinnati wan nas, tsari ne. Sannan ga irin addu'o'in da Allah ya saukar da manzon Allah, wallahu ya'simuka minan nas, wallahu ya'simuka minan nas, da irin su wallahu ghalibun ala amri, an gane ko? Ko kuma rabbi anni maghlubun fantasir, rabbi anni maghlubun fantasir. Wannan duka addu'o'i ne da ya kamata mutum a wuni a ce ya lazimci karanta su ko yau ta yin tasbihi a kansu. Allah kuma ya samu dace.